اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum. Za mu tashi hadisi na 57 ko? Farkon nukuda ne. Babu jami'il wudu'i. Wannan babe kenan ya tattara abubuwa da suka shafi alwala, ko kuma ya kawo muhimman abubuwa waɗanda suka shafi alwala. Alwala wata tsohuwar ibada ce wacce Allah ya bai wa bayinsa umarni da su dinga yi. Abin da yake nuna haka, akwai hadisi na manzan Allah, la salata liman la wudu'a la, babu sallah ga wanda bai da alwala. To kuma kowane mu ya sani dukkan annabawan nan babu wanda Allah bai ce yana sallah ba. Ba abun mamaki ba ne yanzu a gaba sallah suke ba, ba abun mamaki ba ne a ga cewa ba san alwala ba, ba su ma da labarinta. Wannan saboda Allah bai yi alkawarin tsare musu littattafansu ba, balantana a tsare musu abin da ke cikin littattafan. Amma mu al'umma za Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi alkawarin tsare mana alƙur'ani da kuma abin da ke cikin alƙur'ani. To saboda haka za ga a yau ana maganar yaya annabi ya yi alwala irin ta ake yi. Akwai zamanin Sayyidi Umar, Allah ya kara masa yadda, ya tura wani jakadansa zuwa wani gari. Shi wannan wakili na Sayyidi Umaru sai ya ga sauma'a ta wani barhuba ne, sai ce bara in biya wajen mutumin nan, suna da labarai, in ɗan sha wani labari. Don manzon Allah ya ce kada ku ƙaryata Yahudawa, kada ku gazgata su. To da shi wannan wakilin na Sayyidi Umaru ya tinkaro, sai shi wannan barhubanan sai ya tsorata, sai yake zaton wani mai mulki ne ya zo zai tirsasa shi koye masa wani abin da ba daɗi. Saboda haka da ya zo ya bubbuga sai ji shiru, sai can sai ya buɗe, ya ce kai ya zan bubbuga kuma shiru ba ka buɗe ba ka yi magana ba. Ya ce ai wallahi da na hango ka tsorata nai, na yi zaton wani azzalumin mai mulki ne, shine na je na yi alwala saboda me? Saboda dafa'i akan sharrinka idan kai mai sharri ne. To kaga wannan yana nuna cewa alwala tsohuwar ibada ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake santa, domin inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kaga Allah yana son alwala kamar yadda Allah yake son sallah a cikin ibadodinsa. Saboda sha'awar sallah ko kuma saboda son sallah da ake yi, kaga ba a samu mala'ikun da suke azumi ba, ba a samu cewa akwai mala'ikun da suke haji ba, babu. Amma an samu akwai mala'iku waɗanda suke zagaye Baitul Ma'mur, amma ba a samu mala'ikun da suke haji ba, ba a samu mala'ikun da suke azumi ba, amma an samu mala'ikun da suke sallah sama tun daga ta ɗaya har zuwa ta ƙarshe. Manzo Allah ya ce kowace makare take da mala'iku, babu abin da suke yi sai bauta wa Allah da shigen salon ibada wacce ake yi a cikin sallah. Wasu kafar harama, wasu tsayuwar sallah, wasu karatun sallah, wasu ruku'i, wasu an ɗauko daga ruku'i, wasu sajada, wasu zaman tahiya, wasu sallah. Haka aikin kenan. Kuma babu mala'ikan da aka haɗa masa abubuwan gaba ɗaya, sai mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne aka haɗa mana Ka kama tun daga kiran sallah zuwa iqama har zuwa assalamu alaikum, mu ke da komai ka cokam. Amma sauran al'ummatai abin yanzu ya zama sai dai tarihi. Allah mun gode maka. Na'am.
Nace kan wancan bawan Allah.
Na'am.
Da bai buɗe sai da zai alwala.
Na'am.
Alwala.
Na'am.
Ya zama na alwala kenan akwai tsari daga sharrin cutar mai cutarwa.
Ƙwarai kuwa, idan mutum yana zama da alwala yana cikin tsarin Allah. Eh, alwala tsari ce daga cikin tsarin Allah, ƙwarai da gaske. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الاستطابة فقال: أولا يجد أحدكم ثلاثة أحجار؟ حدثني يحيى عن مالك، يحيى يزرتدني عن مالك daga مالك daga Hisham dan Urwa ya karɓo daga babansa ya ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce su'ila anil istiqabati, an tambaye shi akan tsarki, fa qala sai ya ce awala yajidu ahadukum, yanzu ɗayan ku ba zai iya samun salasata ahjarin, duwatsu guda uku ba, ko kungaye guda uku, ko buraguzai guda uku wanda zai yi tsarki da su. To a nan za ka ce tsarki ko hoge ana cewa da shi istitsaba. Istitsaba ma'ana kamar kai ka ce idan mutum ya yi bayan gida ko ya yi bawali zai ji haka ba daɗi. Saboda mi? Saboda shi mai tsarki ne. Mai tsarki idan ba ya da tsarki ko mai tsafta, idan wani abu ya taɓa suturarsa zai samu natsuwa in bai wanke ba. Mutum ne ya saba sa farin takalmi, farin wando, farar jamfa, farar riga, farar hula. To shikenan sai aka ci abinci sai miya ta zuba a wani guri, dan Allah haka zai fito? Ai sai dai idan ba yadda zai yi, amma abin da zai fiye masa daɗi ya sa ruwa ya wanke wannan gurin, to shine zai ji daɗi. To kaga ashe idan mutum ya zamanto yana da fararen kayayyaki, wata ƙazanta ta taɓa shi, ba zai ji daɗi ba sai ya wanke wannan abin. To haka nan mutumin da ya yi bawali ko ya bayan gida ba zai ji daɗi ba sai ya yi tsarki, kana zai ji daɗi ya ji natsuwa. In kuma ya yi alwala kaga ya yi asin da asin. To wannan ta wannan fuskar ne aka sa wa hoge istiqama, wato saboda jin daɗin wanda ya yi tsarki in ya yi tsarkin, in ko bai tsarkin ba, ba zai ji daɗi ba. To a nan magana ce guda biyu, akwai hoge akwai tsarki na ruwa. Kowane zai iya wadatarwa ga barin ɗan uwansa. Idan kai hoge kawai, in dai ya hogantu, to za ka iya zuwa kai alwalaka. Idan kai tsarki da ruwa ba sai ka yi hoge ba, in dai tsarkin ya wanku. To amma a haɗa biyun, in ji Malam Abu Muhammad mai risala ya ce to wannan shi ya fi daɗi, shi muka fi so a ce ka yi hoge ka sa ruwa ka wanke wajen da bawuli ya fito ko bayan gida, to wannan shi ya fi daɗi. Na yalla ɗin. Ka ji ba magana Malam Abu, toilet paper za ta iya tsayawa a matsayin hoge. Ai shi hoge duk abin da za a yi a goge ƙazantar dubura da shi, to a iya yi, muddin ba abu ne mai daraja ba, muddin ba abinci ba ne, ko abincin mutane ko na dabba ko na aljanu, to ba a yi hoge da shi ba. Amma a iya yin abin da yake hoge ne, a iya yin hoge da kowane irin abu, kamar misalin ƙasa, a iya yin hoge da ƙasa, a ibi ƙasa a goga a zubar, a sake ibar wata a goga a zubar, a sake iba, a iya yi.
A iya yi da talkajiya, a iya yi da kara, a iya yi da takarda, a iya yi da dukkan wani abin da dai za a iya cewa za a iya yin hoge da shi. Amma ba a yi da abinci kamar busassan gurasa, kamar misalin ba za a yi da kuɗi ba, ba za a yi da zinare ba, are ba. Yawa duk wani abu mai daraja ba za a yi da shi ba. Eh. وحدثني عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى المقبرة فقال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وددت أني قد رأيت إخواننا. فقالوا: يا رسول الله، ألسنا بإخوانك؟ قال: بل أنتم أصحابي وإخواننا الذين لم يأتوا بعد، وأنا فرطهم على الحوض. فقالوا: يا رسول الله، كيف تعرف من يأتي بعدك من أمتك؟ قال: أرأيت لو كان لرجل خيل غر محجلة في خيل بهم دهم بهم، ألا يعرف خيله؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: فإنهم يأتون يوم القيامة غرا محجلين من الوضوء، وأنا فرطهم على الحوض، فلا يزادن رجال عن حوضي كما يزاد البعير الضال، أناديهم: ألا هلم، ألا هلم، ألا هلم، فيقال: إنهم قد بدلوا بعدك. فأقول: فسحقا فسحقا فسحقا. وحدثني عن مالك، يا زنتر دني دغا مالك، wato ya ce an Ala ibn Abdurrahman, daga Ala ibn Abdurrahman, shi kuma ya karɓo daga babansa, shi kuma daga Abu Huraira, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kharaja ila al-maqbarati, ya fita zuwa wata makabarta. Faqala, sai ya ce, na'am, ina zuwa ina, ya fita zuwa wata makabarta. Faƙada, sai ce: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata gare ku, ku wato gidan mutane mu'minai, wa inna insha Allah, mu in Allah ya yarda, lahiquna bikum, za mu risku da ku, muna zuwa. Wadittu, na yi nufin anni cewa ni azra aiki ikhwanana, na ga ƴan uwana. Faƙalu, sai suka ce: ya Rasulullah, ya manzan Allah, alasna ikhwanaka, mu ba ƴan uwanka ba ne? Qala, sai manzan Allah ya ce: bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, wa ikhwanuna, ƴan uwanmu ni da ku, allazina lam ya'tu ba'du, sune wa'inda ba su zo ba, suna sai nan gaba za su zo, wa ana faraquhum, ni ne lidan su, alal haud, akan tafki na alkausara. Faqalu, sai suka ce: ya Rasulullah, ya manzan Allah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka, yaya za ka san wanda ya zo bayanka, min ummatika, daga al'ummarka? Kala, sai manzo Allah ya ce: ara'aita, ba ni labari mana kai mai tambaya, law kana li rajulin khaylun, da a ce wani yana da doki gurrun, wato doki ne gurrun, yana da sofa ne kamar kafafuwansa guda uku duk farare ne, ɗayar ce baka, ko kuma a goshinsa duk fari ne amma a goshinsa akwai baki, ko duk baki ne amma a goshinsa akwai fari. Muhajjalatin, wato yana da wani sofa ne wanda yake fitacce, fi khailin, a cikin wato doki, ma'ana shi alamar fara ce, gurrun muhajjalin alama ce fara, fi khailin muhajjalatin, fi khailin duhumin, a cikin baƙaƙen dawakai, buhumin ƙirin. Ala ya arifu khailahu, yanzu wanda yake da irin wannan dokin, doki ne fari ko doki ne mai shaida fara a cikin baƙaƙen dawakai ƙirin, yanzu ba zai gane dokinsa ba? Ƙalu, sai suka ce: bala ya Rasulullah, ƙwarai ko zai gane annabi. Ƙala, sai manzo Allah ya ce: fa innahum, su ya atuna yawmal qiyamah, za su ranar tashin kiyama, gurran, Wato suna masu fari, muhajjali wato masu sofa ne na farin nasu, wato suna da farin sofa ne min alwudu'i saboda alwala. Wa ana farquhum, ni rigage ne a wajen su alal hauda bisa tamki. Fala yuzadanna rijalun, ba a korar wasu mutane an haudi gabanin tamki na, kama yuzadul ba'ir, yadda ka san ana korar raƙumi azzalu fatacce in ya shigo garken mutane. To in aka yi haka ba waɗanda za a kora face sai ni na kira su in dinga cewa ala hannu kai gani nan, gani nan, kuyo nan, ala hannu kai gani nan, ba ni kuke nema ba ne, kuyo nan. Fa yuqalu, sai a ce da ni innahum qad baddalu ba'daka, annabi wa'annan mutanen ka ne amma bayan ka sun canja addini. Fa aqulu, sai in ce fasuqan can dai, fasuqan can dai, fasuqan ai can ai gaba gaba. Amin amin. To mu koma saboda mu dan tantauna ma yustafadu min alhadith. Wannan kharaja ila al-maqbarati, kharaja ila al-maqbarati, a nan mazala ya fita zuwa makabarta. To wannan zuwa makabarta ya nuna cewa manzon Allah yana zuwa makabarta domin ziyarar wato waɗanda suka rasu, waɗanda suka a makabartar. Wannan sunna ce ta annabi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zurul qubura, wato manatukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. Wato na hana ku ziyarar mutuwa, na hana ku ziyarar kaburbura, to amma yanzu na yi maku izini ku rinka ziyara, domin zai hakan za ziyarar kabari zai sa ku tuna da lahira, ma'ana zai sa ku tuna da cewa kuma mutanen nan da suke kwance a gurin nan irin ku ne waɗanda suke zaune a duniya suna ta harkokinsu, amma da ajalinsu ya zo yau ga sun koma cikin kabari. To kaga wannan zai ƙara wa mutum ɗamara, zai ƙara wa mutum himma, zai kwankwance wa mutum ɗamaru na shaidanci da kuma ji da kai da takadaranci da kuma kutsawa a cikin saɓon Allah. To saboda haka ziyarar makabarta abu ne wanda yake da matuƙar amfani. Kuma shi mamaci idan aka ziyarce shi yana sane da wanda ya ziyarce shi, kuma yana shu'uri da wanda ya ziyarce shi, kuma yana godiya ga wanda ya ziyarce shi. To kuma idan wato wani babban malami ne ko waliyi ne, to idan ka ziyarce shi to akwai fifikon samun lada wato na ziyartarsa fiye da wanda yake ba malami ba. Amma abin da Shehu Ibrahim ya faɗa cikin tafsirinsa, ziyarar waliyi wanda ya yi wa fati, to ziyarar wanda yake da rai ya fi lada. Ya ce abin da ya sa saboda shi wancan kamar ya gama aikinsa, wannan kuma yana kan aikinsa. Wannan shi ne abin da Maulana Shehu Ibrahim da ya faɗa a cikin ziyara da ya je ziyarci Shehu Abdulkadir Jeli, ya ce na ziyarci shugabana, amma saboda yanzu matsayin da nake a kai shi ba a kai yake ba, shi ya gama aiki amma ni ina kan aiki, saboda haka na ziyarci domin in masa addu'a. To kaga wannan yana nuna ziyara ta makabarta ta inda suka mutu abu ne mai matuƙar lada. Har ila yau wato ziyara ta makabarta a musulmi, wato musulmi daban suke da kafirai. Su kafirai idan mutum ya mutu to alaƙa ta yanke, kama ya isal kuffaru min ashabil qubur. Kafirai ba su da wani relation, ba su da wata alaƙa tsakaninsu da waɗanda me suka mutu. Babu zancen, saboda shi kafiri babu zancen tashin kiyama a gabansa, babu zancen wani a ce wata alaƙa ta imani ruhiyya, babu ita. Amma musulmi kaga akwai alaƙa ta ruhi tsakaninsa da ɗan uwansa. Sannan kuma akwai bayanin cewa shi ɗin nan wanda yake ya mutu ɗin nan, wato in aka yi masa abu na mutuntawa ko na cika alkawari, zai yi shu'uri, zai ji daɗi da haka, ransu za ta natsu.
Wannan akwai hikayoyi da yawa a cikin irin wannan. To saboda haka dai ala ayi halin wannan ya nuna mana manzon Allah yana ziyartar kaburbura, saboda haka mu rinka ziyartar kaburbura saboda su dinga tuna mana lahira. Haka nan mu rinka ziyartar marasa lafiya saboda mu gode wa Allah akan ni'imar da ya mana. Ko ba ka da wani dan uwa a asibiti, yi ƙoƙari ka asibiti ka leƙa wannan ɓangare, ka leƙa wannan ɓangare, sannun ku Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Inda wani abin da za ka ɗan yi musu kai musu, in babu shikenan ka shiga ka fita, to sai ka samu ƙarin imani. Saboda waɗanda suke wancan asibitin nan kamar ka ne, kamar ka ne, amma Allah ya kwantar da su, kuma babu abin da suke sha'awa sai ne sai su fito suna tafiya kamar ka. Yanzu mutumin da Allah ya hana shi fitowa saboda wani dalili ko na rashin lafiya ko wani, ba abin da yake sha'awa a duniya ille ya fito, baya sha'awar komai sai wannan. To ala ayyi halin wannan ya nuna mana cewa manzo Allah yana ziyartar a makabarta saboda ya ziyarci mu'minai. Idan ya je abin da yake cewa dara qaumin mu'mini, gidan mutane mu'minai. Kaga kenan ashe akwai gidan mutane kafirai, wato makabartar kafirai, gidan kafirai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai a ce zunzurutun mu'minai ba, a'a mumini ɗaya zai iya ceton mutum 70 waɗanda suke kusa da kabarinsa. Wannan shi yasa ake ƙoƙarin idan mutum ya mutu a ga ina ne salihan bayi suke, a nemi abin ne shi a gurin. Saboda me? Saboda mumini ɗaya kabarinsa sai ya ceci kabari 70 waɗanda yake suke maƙautaka da shi. Saboda shi darajar mumini ba ta isfiyarin, ba ta isfiyarin. Waɗanda suke ganin cewa ba za a yi tawassuli da annabi ba saboda ya yi wa fati, wannan sun samu kuskuren fahimta. Manzon Allah da yana da rai da bayan wafatinsa duk ɗaya ne wajen darajarsa. Darajar rasuwarsa ba ta yi masa isfiyarin, ba ta yi isfiyarin ɗin darajarsa ba, ba ta sa darajarsa ta ƙare ba. Saboda haka abin da za ka yi a gaban annabi, addu'ar da za ka yi, tawassulin da za ka yi da annabi a gaban ka ga ka gashi baya nan za ka iya kai, saboda matsayin nasa shine most important, shine muhimmin abu. A'a, ba wai gangan jikin tasa ba, gangan jikinsa idan baka ba da gaskiya da shi ba a shirme ne. Saboda Abu Jahil da Abu Lahab akalla tsakanin cikin awa 24 ba su ga annabi ba da yawa su gan shi sau dozin, amma me amfane su da shi? Ba zai ba abin da ya amfane su da shi. Amma mumini da wanda ya ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo a cikin Ruhul Bayan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tamassun nar man ra'ani aw ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani, hakala uku. Wuta ba za ta taba wanda ya tozali da ni ba, haka nan wanda ya ga wanda ya tozali da ni shi ma wuta ba za ta taba shi ba. Wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganni shi ma wuta ba za ta taba shi ba, har kala har hawa uku. Kaga wannan magana ce ake ta matsayin annabin a tare da mutum. Shehu Ibrahim a cikin tafsirin sai yake cewa hatta wato mafarki a security da Allah ya ba annabi a harkar mafarki rahama ce Allah yake so da bayinsa, cewa marra'ani fil manami fa sayrani fil yakazati fa inna shaytana la yatamassalu bi. Yace a nan Allah ne yake son bayan Allah da rahama, saboda haka aka yi wa gangan jikin annabi security, aka yi wa ruhinsa security, aka yi wa hotonsa security. Saboda ganin maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasu kaso uku a mafarki. Akwai lokacin da zaka ga kawai hoton annabi za ka gani, akwai lokacin da ainihin sirrin annabi za ka gani, akwai lokacin da ainihin za ka gan shi da hotonsa da jikinsa. To duk wannan Allah ya sa musu security saboda me? Fa inna shaytana la yatamassalu bi. Saboda me? Idan ya zama shi ka gani shine ka gani, to ai kaga ka gan shi kenan. Man ra'ani faqad al-haqa. Ka gani, in ka gan shi kaga shine ka gani. Saboda haka magana ce ta yaɗa rahama ta Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan shine, ban san ko abin da ya kamata in faɗa ya fito ba. To alhamdulillah. Amin amin. To sai a nan yake cewa inna insha Allah bikum lalahiqun, inna insha Allah bikum lahiqun, mu in Allah da muna zuwa. Anan yana nuna cewa mumini kullun ya zama cikin shirin mutuwa.
Kullum mumini ya zama cikin shirin mutuwa. Manzo Allah yana wani sahabi wasiya yake cewa in garin Allah ya waye to fa kakkace abu kaza da yamma zan yi. Idan dare yayi kada ka ce sai da safe zan yi kaza, saboda me komai zai iya wakana. Ma'ana dai kullum ka zama kai kana cikin shirin tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mamarrun la maqarrun. Duniya guri da za a zo a bi a wuce, tasha ce. Duniya tasha ce. To mutumin da ya fito misalin daga Maiduguri zai tafi Senegal, sai ya zo tasha a nan cikin tashoshi na Kano, kuma sai ya shantake, sai ya shantake, ai akwai aiki a gabansa. Saboda haka tasha ce, duk yadda ya samu shimfiɗa, ya samu fili, ya samu aka ai sai a zauna nan, ai aka kalla ga guri nan, ai a da ai nan da rana, ai a zauna kan kushin ɗin ta fi taushi, ai a zauna, kai a kawo lemu, a kawo ma lemu, ai waye, duk wannan menene? Kana dai tasha, kana tasha. Yawwa, da an samu mota da ake to ga malam bismillah, ai motar ta cika, sai tafiya, sai ko a tsaya, ka gani. To haka ake so mumini ya zama a duniya, kullun ka zama cikin shiri. Saboda haka manzo Allah yake cewa inna insha Allah bikum lahiqun, muna nan tafe, muna nan tafe, muna tada mara. To Allah ya sa mu dace. To sai wannan jumlar da manzo Allah yake cewa duk ta ani qadar aiki ikhwanana. Anan wani abu ne wanda zaka iya cewa i a'a. Yawa, idan ka ce wa dittu na yi burin anni qadra aiki ikhwanana, kaga almutabadiru fi zihni, abin da zaka fassara gurin ina ma dai, ka ina ma dai na yi burin a ce in ga ƴan uwa, ƴan uwanmu, kaga haka zaka faɗa. To amma kuma ka duba nassin kalmar wadittu anni ra'aytu ikhwanana, wadittu anni qad, ga ma kaga qad, wadittu anni qad ra'aytu ikhwanana. Inda akwai lau to da sai ta kora wannan fahimta, ba za a kawo ta ba. Amma wadittu na yi burin anni ni qad ra'aytu ikhwanana, na ga ƴan uwana. Kaga wannan wani abu ne mai kama da i a'a. A nan idan kai tsayin sai ka ga wato kamar annabi ya yi burin ya gansu, ya gansu. To kuma akwai wani abin da annabi bai gani ba? Babu shi. Babu abin da annabi bai gani ba. Yanayin nan da muke ciki da wanda zai zo nan gaba duk annabi ya sani, ya gani. Saboda shi Allah a gurinsa abubuwa umurun ne yubdiha la umuran yabtadiha. Ba yanzu Allah yake kagar abubuwa ba. A'a, inna Allah qad kataba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Saboda haka abubuwa na Allah ya riga ya gama, kawai a yanzu wato bayyana suke yi. To tunda ko bayyana suke yi, aljannan nan an riga an yi ta, duniyar nan lokacin tashin ta an riga an yi shi. Kaga annabi ba abin da bai gani ba. Yawwa. Ikhwanna, wadittu anni qad ra'aytu ikhwanana, na yi burin ina ma dai a ce in ga ƴan uwana. Faqalu, sai suka ce, ya rasulullah, ya manzan Allah, alasna bi ikhwanika, mu ba ƴan uwanka ba ne? Ina fata mu lura, domin a nan wato kullum uslubin maganar annabi uslubi ne na tawazu, na kankantar da kai. Shi ƴan uwansa maimakon ma ya ce jama'arsa ko ya dai faɗi wani abu wanda yake na nuna cewa mutane ne suke ƙarƙashinsa, shi ƴan uwansa. Burin ina dai za na yi burin a ce ina ma dai za mu ga ƴan uwanmu, mu ba ƴan uwanka ba ne. Annabi ya ce a'a, ina, bal antum ashabi, ai ku wuce nan, ai ku kun wuce nan, ai ku sahabbai na ne. Ikhwanu da ashabu akwai bambanci? Ba bambanci. Ikhwanu su ne ƴan uwa waɗanda ake da harka ɗaya ko kuma ake da zumo ɗaya. Yawwa, ake da zumo ɗaya. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. To kuma A waɗanda suke harka ɗaya, innamal mu'minuna ikhwatun. Kaga wannan ya nuna cewa ikhwanu yana ɗaukar waɗanda ake da harka ɗaya, magana ce ta kusanci ko na hissu ko na ma'ana. To antum ashabi, ku kuwa abokanai na ne. A nan za ka ce ashabi matsayi ne saboda mi ku ai wannan saƙon da aka yi man duk inda na sa ƙafa da ku na sa. Sahibtumuni fi iblaghi da'wati ko fi iblaghi risalati, kun abuce ni duk inda na sa ƙafa da ku na sa, duk wahalar da na sha da ku na sha, duk kishirwar da na sha da ku na sha, duk ƙwarzabar da aka yi man da ku ciki. Saboda haka kaga wannan ya zama matsayi na musamman. Ko kuma ashabi ku sahabbaina ne, abokanaina ne. Manzo Allah ya gaya musu haka, to kuma faɗar hakan sai ya zama wani kayan gabas a tare da su. A to yanzu Allah na tuba, Allah matubi, ba wai a ce kai abokin annabi ba ne, ko da dai a ce makocin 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 ku ne, kuka taɓa haɗa maƙautaka tsakaninku da shi gida 100, amma duk na annabi yaya ai kaga wani kayan gabas ne. To balantana a ce mutum abokin annabi ya ce abokinsa ne. To saboda haka kullum duk inda zaka zagaya ka zagayo, sahabban annabi darajar su ba wai ta yawan karatu bace, sahabban annabi darajar su ba ta yawan ilimi bace, sahabban annabi darajar su ba ta yawan ainihin wato a yaƙi ba ne. A'a, darajar su ita ce sun yi tozali da annabi, sun yadda da annabi a lokacin da yadda da shi ta fi tsada. Kawai duk ibadarka ta sahabi ta fi taka, duk karatunka maganar sahabi ta fi taka, duk ƙoƙarin yaƙinka aikin sahabi ya fi naka. Manzo Allah yana cewa Allah Allah fi ashabi ko law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. To saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ita ce babbar darajar su, kuma wannan shi yasa duk mutumin da yake da rabo a wajen Allah ba zai taɓa mutuncin sahabbai ba. To ya ce ku sahabbai na ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ikhwanuna, ɗan uwanmu ni da ku, allazina lam ya'tu ba'du, ba su zo ba tukuna, ba su zo ba. Waɗannan waɗanda nake magana a kansu, ana farquhum alal haudi, zan je masu gaba, zan je in kama musu guri. Yawa faradu wanda zai je ya kama guri shine faradu. Wai ana ba da wata hikaya, ko da yake dai wannan hikaya Malam Abubakar malam Kadir a mata ko a wai saboda abin da rigar kama filin losu mota ne ta katako. Ka san lokacin gidan gaba shine wani abu ne har ƙarin kuɗi ake. To wani mutum ya zo zai tafi ƙauyensu, to sai ya biya kuɗin gidan gaba. To sai mai unguwarsu, mai garinsu sai ya zo, da ya hango talakansa ya sai ce shi gidan gaba yake so. Aka ce to ai ga wannan ya biya, sai ce a'a, a fitar da shi ni zan zauna. Shi kenan ya biya kuɗi, sai aka ce to kai malam ga wannan ya ce a fitar da kai zai zauna, ya biya. Ya ce to shi kenan tunda ya san mai garinsa ne. To ya fito har zai tafi gidan baya, sai ya dawo ya ce yalla bai in an je a ce a sa sanwa da ni a gida ina zuwa. Wato ya je ya kama masa, ya yi bayanin yana zuwa a sa sanwa da. To faradu shine wanda zai je ya kama guri, wanda zai je gaba, ya je ba, ya je ya shiga gaba amma ya kama guri. Yawa wucewarsa kamar gata ne a wajenka. Yawa to shi yasa na ce a ni mai kama guri ne a wajensu. Ana farquhum alal haud, zan je mai rigen su ne zuwa ga wato tafki, tunda tafkin na annabi ne, ai kaga babu zancen a ce a kama guri. Amma dai wannan saboda magana ne, salo ne na magana ta Hausa, saboda Bahaushe fi sanin ma'anar farqu din.
Yace fala yuzadanna rijalun, ba a kore mazaje. Ban yi tsallake ba ko? Ai haka yake ko? Ban yi tsallake ba ko? A'a, dawowa muke, ina bin abun fakara fakara. Yau wato ai kamar haka na ji. A wa ana farquhum, yau ana farquhum alal hawdi, wancan na farkon na kuma na biyun ne. Fa qalu, sai suka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka? To kaga a nan ya tabbatar da waccan fahimta cewa manzon Allah ya gansu, ya san su. Yawa, hissan wa ma'ana, manzon Allah ya ga al'ummarsa, ya san al'ummarsa, hissan wa ma'ana. Hissan shine babu, tunda Allah komai nasa ya riga ya gama. Misalin lamarin kawo misalin ai kaset ne a sa abinda aka ɗauka ba shi za a gani ba. Akwai abin da zai karu, akwai abin da zai ragu. To ai ka gani, saboda haka Allah ya sa wa annabi kaset ɗin ƙarshen duniya ya gani. Saboda haka ya ga waɗannan mutanen da zai yi magana a kansu. Amma sahabbai tun da su ba san yadda hakan za ta yi ba, sai suke cewa da manzon Allah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka, wanda bai zo ba ya za kai ka san shi? Ba zube dan maza ma dora dan maza ka dan maza dan eh. Kaifa tarifu man ya'ti ba'daka, yaya za ka san wanda bai zo ba amma bayan ka yake, ya za ka yi ka san shi? Min ummatika, daga al'ummaka. Kala ya ce, sai maza Allah ya ce su, to ku dakata, abu ne mai sauƙi. Shi kullun in dai akwai ansa to tambaya ba illa bace. Yawwa, in akwai ansa tambaya ba illa bace. Yawwa. Kala ya ce ara'aita, maza Allah ya ce to ku bani labari, zan ba ku wani misali. Law kana li rajulin khailun, da a ce wani daga cikin ku yana da doki, gurrun, yana da sofa ne, muhajjalatun, fara, ma'ana sofa ne fari. Ga misali dokin baki ne amma yana da goshinsa fari, ko kuma a ƙafafuwan doki guda uku farare ne tas, ɗaya ce baka. To kaga wannan alama ce ko? Fi khailin duhumin, sai shi wannan dokin mai farin goshi ko mai farar kafa sai ya shiga a cikin dawakin da suke duhumin, baƙaƙe ne, buhumin, kirin. Yaya zai sauƙin gani ko ba zai sauƙi ba? Kaga abu za a iya gani shi. Kada sai manzo Allah ya ce ya arifu khailahu, shi mai dokin nan mai alama mai shaida fara zai gane dokinsa in ya shiga. Kalu, sai suka ce bala, ƙwarai ko annabi, abu ne mai sauƙi ya rasulullah. Kala sai ya ce fa innahum, su waɗanda nake magana, ya atuna yawmal qiyamah, za su zo ranar tashin kiyama, gurran, masu sofa ne, ma'ana masu alama, muhajjalina, masu farin shaida, min alwudu, amma saboda alwala. Ma'ana in aka tashi ranar tashin kiyama, al'umma za Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda za a gane su, za su zama guraren da suke wankewa su ne za su zama kamar kendir cikin baƙin duhu, kamar hasken kendir na lantarki kafa huɗu a cikin baƙin duhu. Yaya sai kaga fuska tana haske, hannaye suna haske, kafafuwa suna haske. To saboda haka a cikin mutanen da suke baƙaƙe ƙirin, yaya za su saurin garuwa? Ka gani? Alhamdulillah. Na'am. Kalu sai suka ce min athari min alwudu, daga alwala. To saboda haka a nan akwai buƙatar kenan mu daɗa kula da alwala, mu kula da ita yadda aka ce a yi ta, a yi ta. Wa ana farquhum ala alhawdi, zan je in riga su zuwa ga tafki, ma'ana zan je in Riga su kamar da na faɗa ɗazun, kamar zan je in kama musu guri. Fala yuzadanna rijalun, ba za a kore wani mutum ba, ma'ana a nan gurin za a kore wasu mutane, wa'annan su zo a kore su, wasu kuma su zo a kore su, wasu kuma su zo a kore su. To fala yuzadanna rijalun, ba za a kore wasu mutane ba an haudi ga barin tafkin nan na wani alkausara. Kama yuzadul ba'ir, kamar yadda ka san ake korar raƙumma, raƙumi azzalu batacce in ya tinkaro garken da ba nasu ba, to haka za a riƙa kore suna tinkaro al'ummata wajena da al'ummata ana kai ku koma, ku koma, ina za ku? To ana kora su, ana kora suna juyawa. Ni kuma sai in ce ala halumma, kai kai ku taho mana, gani nan ba ni kuke nema ba, ala halumma gani nan, koyo nan, koyo nan. In ina gaya musu haka, to sai daga cikin mala'ikun da ke koran sai su zo su ce annabi innahum qad baddalu, wa'annan fa ba mutanen ka ba ne, sun canja addinin ka ba a daka bayan ka. Fa aqulu, sai in ce fasuqan can dai, fasuqan can dai, fasuqan can dai. Amin amin. To innahum qad baddalu, a nan sai mu duba, ko da yake maganar wannan za ta yi tsawo, amma dai haka a gurguje, mutanen da suke ganin cewa waɗanda suke riƙe da ɗariƙun sufaye a guje su saboda ba addini suke yi ba, to nake son su waɗanda ake cewa su guji masu ɗariƙun sufaye su tsaya su karanci me suke yi wanda zai sa a guje su. Waɗannan dai baddalu sun canja addinin Allah. Yanzu misalin ɗan Tijjaniya, idan ka karance shi daga farko har ƙarshe, ne za ka ce ya canja na addinin Allah? Wannan shine abin da za ka tambayi kanka. Idan aka ce ka nisance su ko ba mutane ba ne, to me suke wanda suka canja? Arkanul islam ɗin nan dai gaba ɗaya yadda kake haka suke, in ma ba su fi ka ba. Duk wasu adabu na akhlaqu yadda musulunci ya zo da su haka suke yi. Saura da ni, inda akwai adalci, magana ce ta fahimta akan wasu abubuwa waɗanda abubuwan nan Allah ne ya ba da dama ta yin fahimta. Kana da dama ka tsaya akan fahimtarka, amma kuma ba ka da damar da za ka rubuta fahimtar wani. Yanzu misali, ka ɗauka wa alal arshin sawa, wani ya ce Allah yana kan al'arshi dangalgal, fahimtarsa ce, amma ba da damar da ni ma zan bai da damar da ni ma zan bayyana fahimta ta cewa Allah ba a kan al'arshi yake dangalgal ba, saboda me? Ni da shi ba wanda ya je kan al'arshin. Na farko kenan. Na biyu, rashin saninsa, rashin ganinsa da al'arshin, rashin ganina da al'arshin ba zai cutar da mu'amalarmu da Allah ba. To me zai sa hakan ta sa a tsane ni, in tsane shi ko ya tsane ni? Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, mutumin duk da yake bauta wa Allah, yana bauta wa Allah ne, Allah ne ya san wace ce ibada karɓaɓɓa, wace ce ba karɓaɓɓa ba. To kaga in tsane ka ko ka tsane ni, to wannan mun zurfafa. Ya kamata in kyauta zato da kai, ka kyauta zato da ni. Amma abu har ya kai ga haddin kai ka fitar da ni, to wannan gaskiya ba a ɗauki mai cin ba, ba a ɗauki mai cin ba. Misalin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, don manzo Allah in zai ba da misali yana ba da mai warkarwa mai gansarwa. Tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa akan samu zage-zage? Yawa, akan samu. Malam Bakar, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa akan samu wani ya ci kuɗin wani? Akan samu. Tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa akan samu dake-dake? Akan samu. Waɗannan idan aka yi su ba a shiryawa? To amma idan ka dubi ɗan uwanka kace ba ɗan babanku ba ne, Ka rage ƙofar shiri? To, baka rage ƙofar shiri ba. Mutum ne yake ganin ba da wani abu kuryar adaka sai musulunci, sai ka ce ba musulmi ba ne. Ka rage ƙofa, ka rage wajen shiri? Ka ga baka rage wajen shiri. To saboda haka manzo Allah ya ce wannan cin mutuncin musulmi su guje shi tsakaninsu. Idza qala ahadukum li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Cin mutunci ne idan mutum ya dubi dan uwansa li'abbi ko shaqiqi ya ce ba dan ubansu ba ne, to cikin su akwai shege na gaskiya. A cikin su akwai shege na gaskiya. To saboda haka wannan kalmar a daina wasa da ita, ba ta wasa bace. Duk yadda za ka yi fushi, kada ka ce da ɗan uwanka ba ɗan babanku ba ne, saboda baka rage ƙofar shiri ba. To haka nan ba za ka ce da ɗan uwanka musulmi kafiri ba. Idan ko ka ce da shi kafiri, to musulunci a wajensa ba wai shi kafiri ba ne, a'a, cin mutunci ne wanda Allah ba zai bashi ya faɗi ƙasa banza ba. A nan abin da ya sa maza Allah ya kaurara girman abin saboda a guji kafirta juna. To saboda haka a nan a baddalu ba'daka, sun canja addini bayanka. Babu wani sufi wanda za a ce ya yi kira zuwa ga a canja addinin Allah. Duk sufin da ka sani wallahi bayi da ubangida sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sufin da ka sani wallahi bayi da ƙuri'a a daka sai Qur'ani da hadisi. Kuma duk sufin da ka sani wallahi ya fi kowa gudun bid'a fiye da yadda wato mutum yake gujewa mutuwarsa. Saboda me? Ita sharrin bid'a, illar bid'a, ba wanda zai biya ka. Wannan shi ne hakikalin bid'a, abin da in kai shi ba ya da kolom a fadar Allah. Amma abu idan yana da kolom a fadar Allah ba a ce bid'a ne ba. Misali, sa lantarki Allah ci bid'a ne? Maza Allah bai sa lantarki ba, amma gashi muna sa lantarki a masallatanmu. Maza Allah bai shiga jirgin sama ba, maza Allah bai kaza, maza Allah bai kaza. To duk waɗannan ba bid'a ba ne, a'a, sunan su ikhtira. Ka je ka duba Munjid ka ga me ya faɗa akan al-ikhtira. Saboda haka a wajen bayin Allah wato babu wata albid'atul hasanatu, yawwa, sai dai as-sunnatul hasanatu. To sai wanne? Na'am. To wannan fa aqulu fasuqan fasuqan, matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya ce fasuqan ba wai shikenan ya fita zancen wayannan ba ne. Yawwa, fasuqan shikenan aje da su, za a je in dai suna da canta ta a fito da su, za a fito da su. To ai shi shafa'arsa akan ahalin kaba'ira ne, a shafa'arsa akan ahalin kaba'ira ne. Ai in son samu ne, wato kada a ce a shiga cikin ceto. A'a, an kaji an ce an shiga cikin ceto, abu ya ɓaci. Ai abin da ake so da annabi, kana tashi daga kabari a kai ka fadarsa. To akwai magana ceto a nan? Amma ana ko da yake ne shi ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala kala ne, ba wanda ya wadata ga barinsa. Amma ceto na mai na ma'anar beli, to wannan ba a san a shiga ciki. Allah ya kiyaye. Eh, ko kuma na to mai ma'anar wannan dai. Amma shi a wajen manzon Allah promotion ma sunansa beli. Promotion sunansa beli. Am sunansa mai shafa'a. Ƙara wa mutum girma sunansa mai shafa'a. Eh, a yafe wa mutum sunansa shafa'a. To amma asalin ceto, mutum ne yake cikin azaba ya rasa yadda zai yi, to a je a ceto shi. An kama shi dumu-dumu da laifi, amma annabi ya je ya ceto shi. Kamar yadda shi zai so mu buɗe ceto, al'umma na duniya gaba ɗaya za a shiga cikin wahala, a rasa inda za a dosa, shi zai zo ya ce Ubangiji ina roƙon a yi a ba da dama a hisabi. Sai ce to shikenan annabi Muhammad, kai ina mala'iku masu hisabi, maza a kafa abubuwan hisabi. To kaga ceto na farko kenan. Eh.
Amin amin. To ceton kala kala ne, saboda haka kullum a ta ƙoƙarin Allah ya ba mu ainihin wato promotion ɗin, ya zama ba sai mutum ya je inda ba a son ba, to ba a son wannan, kana daga baya a ceto mutum, to wannan Allah ya kiyaye. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن حمران مولى عثمان بن عفان أن عثمان بن عفان جلس على المقائد. Abin da yasa a nan fasukan fasukan zaka ce maza Allah zai bar su a tafi da waɗannan mutanen a je a lallasa, wato su shiga su ɗanɗana azaba, saboda ba wai rashin tausayi ba ne na annabi ko kuma a'a a su mala'ikun abin da suka faɗa dole shi sai shi za a yi. A'a, saboda ba daɗi annabi ya ban mu akan abu kuma a ce mu canja. Kaga wanda aka bar shi kan abu, taraktukum alal mahajjatil bayda layluha kanhariha la yazighu anha illa halik. Harkar nan turban nan ta musulunci fara ce totar, kwalta ce lainun, ba wanda zai sauka ya fada rami sai wanda yake halakaki. To saboda haka kaga jin haka annabi zai sa ya ce to kuyi can da su, kuyi can da su, ba ruwana da wanda suka canja addini. To kuma daga nan rahamar tasu sai ta motsa, to kuma sai a yi abin da Allah yake so da su, ko da bayan sun shiga wutan ne. Tun da shi sha'anin shiga wuta za ka iya cewa abu ne kamar tsotsai, kamar tsotsai yake shiga wuta. Kada ka yi zata Allah ya kiyaye shi ne abin faɗa, saboda laifi ɗan ƙanƙane to zai iya kai mutum wuta. Yadda ka san abin kirki ɗan ƙanƙane zai kai mutum aljanna, to haka laifi ɗan mitsitsi kai kana ganin ba kama damu ba. Maza Allah yake cewa da yawa mutum zai faɗi kalma ɗaya jal, shi bai ma san ya faɗe ta ba, kawai da wasa ya faɗe ta dan a yi dariya. Wannan kalmar ɗaya sai ta rifta da shi a cikin wutar jahannama, shekara 70 zai yi bai ma faɗa ba, sai an zarta masa da cewa ɗan wuta ne shi. To ai kaga sha'anin wuta sai neman tsari. Allah ya kiyaye mu gaba da shiga wuta, Allah ya azurta mu gidan aljanna, barka manzo Allah. To ina son wannan ya dan fita ne ko? وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن حمران مولى عثمان بن عفان أن عثمان بن عفان جلس على المقائد فجاءه المؤذن فآذنه بصلاة العصر فدعا بماء فتوضأ، ثم قال: والله لأحدثنكم حديثا لولا أنه في كتاب الله ما حدثتكموه له يعني. ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من امرئ يتوضأ فيحسن وضوءه ثم يصلي الصلاة إلا غفر له ما بينه وبين الصلاة الأخرى حتى يصليها. وحدثني يا زنتني عن مالك دغ مالك عن هشام بن عروة عن أبيه يا كربو دغ بابنسا عن حمران مولى عثمان daga Humranu bararran bawan Sayyidi Usmanu yake cewa anna Usman Ibn Affan, Sayyidi Usman dan Affan jalasa alal maqa'idi, ya zauna a office ɗinsa. Faja'ahu almu'azzinuna, sai ma faja'ahu almu'azzinu, sai mai kiran sallah ya zo, fa'azanahu bi salatil asr, ya ce jama'a sun taru. Yawa fada abi ma'in, sai ya ce a kawo masa ruwa, fatawadda sai alwala. Anan abin da zaka ce jalasa alal maqa'idi, gurin da mutum yake zama mai mulki irin Sayyidi Usmanu, to sai ka ce ya zama office, kamar yadda ake cewa da inda shehu ke nan bar na ko. To saboda haka sai ka ce yana zauna a office ɗinsa. To a nan fa'azanahu almu'azzinu, shi mai kiran sallan bayan ya yi kiran sallan gama gari, wato ya yi kiran sallah na gaba ɗaya, to kuma ana jiran jama'a. To saboda haka da mutane suka taru Sai ya zo ya gaya wa Sayyidi Usman cewa akar makalla jama'a fa sun taru. To kaga sai a fito ayi sallah. Yawwa. Na'am. Fada abi mai to kaga kenan ashe alwala ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, to kaga a nan alwala take wajaba. To sai ya ce a kawo masa ruwa zai alwala. Suma qala sai ya ce wallahi na rantse da Allah la uhaddisannakum, wallahi zan gaya muku wani hadisi, laula annahu fi kitabillah, ba dan yana cikin littafin Allah ba, ma haddathtukumuhu, wallahi ba zan gaya muku shi ba. To a nan laula annahu fi kitabillah yana nuna cewa ashe wasu sahabbai idan abu bai zama an tambaye su ba, ko kuma suka ga wajen da ake da matsananciyar buƙatar a faɗi abun ba, ba lalle ne su faɗa ba. Wa saboda ni, saboda shi al'adar karatu, kada ka yi zaton idan malami yana karantarwa to duk iya abin da yake da shi kenan. A yi misali ne ba bakar, abin da ake da buƙata dai shi ne yakan zo, wani abun kuma dole ya zauna amala, ko a bar shi amala ko ya zauna amala. Wannan kuma ba kitimanul ilmi ba ne, ba ɓoye ilmi ba ne, amma sai shi yasa aka ce ai man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bil jamin min nari yawmal qiyama. Wanda aka tambaye shi ilimi, kaga buƙata ta kama, amma kana da karatu ba a tambaye ka ba, ko baka ga mai buƙata ba, to shi kenan sai ka ce kai ku zo ku ji karatu, zai yiwu? To wanda ina faɗa ne saboda mu gane zurfin fahimta da hankali irin na Imamu na Maliki. Lokacin da sarki masu ya nemi a ce a sa mu waɗa ita ce kamar constitution, kamar wani tsarin abin da yake kowa da shi zai aike ce, ya ce sahabbai sun ji ilimi wajen annabi kuma sun fantsama, duk abin da ban ji ba sai a ce duk abin da ban ji ba sai a ce ba za a yi aiki da shi ba. Ka gani? To shi ne da sai Usman yake cewa a ba dan abin yana cikin Alqur'ani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, waɗanda suke koya abin da muka saukan musu na shari'a. To kaga wannan suna aikata laifi, sun cancanci tsinuwa daga Allah. To saboda haka wannan ita ta sa wannan hadisin zan gaya muku. Sun maƙala sannan sai ce sami ita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji manzo Allah ya da mishi tabbata gare shi ya kulu yana cewa ma min imri'in, babu wani a nan fa ina fata mala bakar kada fa a ɗauka cewa ina ƙoƙarin in bayyana cewa sahabbai suna ɓoye ilimi. Yau yayi kyau, ille dai abin da nake ƙoƙarin in bayyana shine karatun da ba a samu mabukacinsa ba to ba lalle ne a faɗe shi ba. Sai dai Abu Huraira yana cewa a khaltu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama jirabai ilmi, na samu jikuna burgamai guda biyu na ilimi daga annabi. Fa ammal ukhra faqad bustuha, ɗaya ɗaya burgamin na zazzage wa mutane shi. Wa ammal akhar, amma ɗayan law qultu minhu kalimatan, da na faɗi kalma ɗaya laqata'tum hadha al-bal'uma, da kashe ni za ku. Kaga wannan wani fanni ne na me, na ilimin ma'arifa wanda yake ba ahalin abun ba, to ba ma zai ji ɗuriyarsa ba. Yawwa, wanda yake ba ahalin abun ba, ba zai ji ɗuriyarsa ba. To saboda haka wannan shi ne abin da kawai nake ƙoƙarin in ɗan faɗa. Na'am. Yace na ji manzo Allah tsira da min tabbata gare shi yana cewa ma min imri'in, babu wani mutum ya tawadda'u da zai yi alwala, fa yuhsinu wudu'ahu, ya kyautata alwalar tasa. Kaga nan aka ce ya kyautata alwalarsa, kaga magana ce ta tun farko ruwan da za a yi alwalar da shi, sannan kuma Yadda za a awaitar da shi wajen tsarkin, wajen fitsarin, wajen bayan gidan, sai an yi yadda shari'a ta ce. Yawwa, da kaga da yawa mutane, mutum zai yi tsarki amma kuma ya ɓata tsarkinsa, zai yi alwala babu alwalarsa, zai yi sallah ba sallah tunda ba alwala. To mutum ne ya yi tsarki, ya yi fitsari bai karanci kansa ba. Akwai mutumin da yake in yana fitsari zu ɗaya fitsari zai fita. Akwai wanda yake in yana fitsari sai a hankali zai gama ɗigewa fitsarin. Akwai wani sai ya miƙe tsaye ya tsugunna kana raguwan zai gama zuba. Akwai wanda yake sai ya taka ɗaya kana ya tsugunna fitsarin ya zuba. Wani sai ya taka ɗaya biyu in ya tsugunna ragowar fitsarin zai fita. Wani sai ya taka ɗaya biyu uku kana ya tsugunna ragowar fitsarin ya fita. To kaga mutumin da bai karanci kansa ba, idan ya tashi yana tashi sai fitsari ya zubo raguwa, ba a yi tsarki ba, a fitsari ya taɓa jiki da sutura, kuma a zo a yi alwala, kaga jabgai. To saboda haka kaga in aka ce magana ta kyautata alwala, to kuna ka sanya tsarkin yake. Kafin ka iya tsarki sai ka fahimci kanka. In ka fahimci kanka, ka san column ɗin da kake, ma'ana area da kake, yanayin yadda Allah ya yi ka, to shikenan in kai tsarki ya tsarkaku. To kana a zo wajen alwalan, ruwan ya zama na alwalan ruwa ne sosai. Sannan alwalan a dinga wato yin ta yadda aka ce, a fuskanci gabas, haka ake so in za a yi alwala, in za ta yi. A soma da bismillah, a wanke hannun su uku, a yi duk abin da za a yi so uku za a yi. To kaga wannan duk yana cikin wato isbabul wudu, yawa cika alwala. Yawa akwai alwalar da za a yi ba cika ta aka yi ba, amma an yi alwala. Saboda kaga alwala matsayi matsayi ce, mataki mataki ce. Yawa wata alwala ta fi wata, amma alwala wacce za ta isa a yi sallah da ita ba lallai sai an yi isbagi ba. Yawa. Na'am. Ba zai ne ba?
Idan misali yi tsarki da shari'a ta koya, sai ya zama kuma sai ya yi irin wannan tashi ko ɗaya ko biyu sannan rago ya biyu.
Na'am. Eh. Na'am.
Idan na shari'a ba zai san masa ba, sai ya yi wannan.
A'a, ai duk na shari'ar ne. To daga ina aka samu haka in ba daga shari'ar ba? To ya kake nufi?
Misali, yi sarki ya yi sarki a wajen fitsari. Bayan ya gama fitsari. Kuma idan yana da wannan al'adar ta in sai ya miƙe tsaye. Sai ya miƙe tsaye sannan dole ne fitsarin ya ƙara fitowa.
Shi ne dai abin da nake nufi, shi ne shari'a, shi ma wannan tashi shi ma shari'a ne.
Sai ai ba daga shari'a ba ma ina za a gano shi? Wanda baya bin shari'a ai ba zai gano wannan ba. Ai daga shari'a yake. Na malam an zama ga. Shi ai shine.
Yana miƙewa sai lallai wani abu ya
Ka gani, ai shi yasa su malamai suke cewa almar'u faqihu nafsihi. Kowa shi yafi kowa sanin kansa. To ai saboda idan za ka yi maganar isbabul wudu sai ka soma daga nan. In baka soma daga nan ba, to ba za a samu isbabul wudu ba. Yawwa. To sai wanne? Amin amin. Amin amin. Aha, ina ne ne? Malam kana nan kawai. Eh, yawwa to. Eh, yawwa yawwa. Aha. Ma min imri'in, babu wani mutum ya tawadda'u ya yayi kyautata alwalarsa, summa yusalli salat, sannan ya sallaci sallah, illa gufira lahu, face an gafarta masa ma bainahu wa baina salatul ukhra hatta yusalliha. Wato face an yi masa gafara tsakanin wannan sallar da ɗaya sallah hatta yusalliha, har sai ya sallace ta. Ma'ana idan lokacin azahar yayi sai kai alwala, ka kyautata alwalaka, to daga sallar asuba har zuwa azahar to duk wannan gafuran. Yawwa. Eh, to haka nan aka yi la'asar shi ma To daga azhar zuwa al'asar haka ne. قال يحيى قال مالك أراه يريد هذه الآية أقم الصلاة أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. قال يحيى قال مالك إمام المذهب يتي أراه إنا جنسا يريد ينا دفن أقم الصلاة كتعيد صلاة طرفي النهار وتجفي نرانا وزلفا من الليل da wani yanki na dare, wato sallolin da ake yi na rana kamar asuba, azhar, la'asar, kaga wa'annan da rana ake. Zulafan min al-layl kuma magariba, isha'i, to wa'annan su ne. Innal hasanati, kyakkyawan aiki, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da miyagun ayyuka. Zalika wannan zikira wa'azi ne lizakirin ga waɗanda suke gargaduwa. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله الصنابحي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد المؤمن فتمضمض خرجت الخطايا من فيه، وإذا استنثر خرجت الخطايا من أنفه، فإذا غسل وجهه خرجت الخطايا من وجهه حتى تخرج من تحت أشفار عينيه، فإذا غسل يديه خرجت الخطايا من يديه حتى تخرج من تحت أظفار يديه، فإذا مسح برأسه خرجت الخطايا من رأسه حتى تخرج من أذنيه، فإذا غسل رجليه خرجت الخطايا من رجليه حتى تخرج من تحت أظفار رجليه. قال: ثم كان مشيه إلى المسجد وصلاته نافلة له. وحدثني هذا انتدى عن مالك بن مالك عن زيد بن أسلم لك زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار لك عطاء بن يسار عن عبد الله الصنابحي لك سيدي عبد الله الصنابحي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يشي حقيقة ما زال الله صلى الله عليه وسلم tabbata gare shi kana tabbata gare shi kana ya ce idza tawadda al-mu'minu al-abd al-mu'minu, idan bawan Allah mu'mini yayi alwala fatamazmaza ya kurkura bakinsa, kharajat hadaya sai kurakurai su fita min fihi daga bakinsa, wa idza tansara idan wato ya shaka ruwa ya face, kharajat hadaya sai kurakurai su fita wato daga sai kurakuran su fita min anfihi daga hancinsa, yana facewa yana face kurakuransa. Fa idza gasala wajhahu idan ya wanke fuskarsa, kharajat hadaya sai kurakuran wato su fita min wajhihi daga fuskarsa, hatta ta kharuja min tata ashfari ainihi har su fita wato daga ainihin wato gidan idansa, daga gidan idansa. Fa idza gasala yadayhi idan ya wanke hannayensa, kharajatul khadaya sai kurakuran su fita min yadayhi daga hannayensa, hatta ta kharuja har sai sun fita min tata asfari wato ƙarƙashin wato faretaninsa, faretanin hannunsa. Fa idza masa bi ra'sihi idan ya shafi kansa, kharajatul khadaya sai kurakuran su fita min ra'sihi daga kansa, hatta ta kharuja har sai sun fita min uzunaihi daga wato kunnuwansa. Fa idza gasala rijlaihi idan ya wanke kafafuwansa, kharajul khadaya sai kurakuran su fita min rijlaihi daga kafafuwansa, hatta ta kharuja har sai sun fita min tata azfari rijlaihi wato daga ƙarƙashin faretanin wato kafafuwansa. Summa qala ya ce summa kana mashi sannan tafiyar sai ta kasance ila masjid zuwa ga masallaci, wa salatuhu sallarsa kuma sai ta zama to nafilatan ƙari ce lahu gare shi. To a nan wannan shine tsari na Allah. Kaga idan Shehu yayi magana to ɗayan abu biyu za ka yi, in ma ka sallama ka huta, in ma kuma ka shiga bincike sai kuma yadda Allah ya da kai. In ka yi sa'a ka ga abin kusa, in ba ka yi sa'a ba ka mutu da inkari. Idan ban manta ba da nake kawo mana fassara da Shehu Ibrahim yayi akan wato gyara na Allah, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Yawa shi malam na mangi cewa gyara ba zai yi kamar kishi ba, wannan maganar sa daidai ne, duk Bahaushe zai fahimci wannan. Sai Shehu Ibrahim da zai fassara lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suke kyautata suna da sakamakon abin da suka yi da kuma ƙari. Shehu Ibrahim ya ce to ƙarin ya fi aikin su yawa. To yanzu ga shi alwala da tahowa masallaci sun fi sallah.
To ai sallah ta zama ƙari ce kawai, ta zama ƙari. To wannan ita ce al'adar Allah, in ba Allah ba zai wannan. Saboda haka kullun lillazina hasanul husna wa ziyada, ƙarin da Allah zai yi wa mutum to sai ya fi cikin nasa. Na mala maka. Na'am.
Wani mutum ne ya sassa kabarin ta fito, ya ce sai ya je Makka da Madina ya gano ya ake yi.
To da kabarin ta fito.
Shekara 12 ya yi zuwa da dawowa.
Inna lillahi.
Sannan ya gano ana kabarin ya dawo. Ɗan uwansa ce da makaranta ka je da ka ilimi da yawa.
To ka ji ta kowa na bukar ka gani. To shine, to dai kaga dai waccan magana da aka yi ta, kaga mu saboda sallama wa Shehu Ibrahim ya sa muka yadda kawai sai muka nasu. To gata. Na'am. Ya halatta. Wai halatta alwala ce da niyyar na ai.
Amin.
Sai wanne? وحدثني عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه شينيكو خرجت من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل يديه خرجت من يديه كل خطيئة بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. وحدثني عن مالك يا زنتة daga مالك an Suhail bin Abi Salih daga Suhail dan Abi Salih an Abi ya tabo daga babansa, shi baban nasu ya ji daga Sayyidi Abu Huraira ya ce manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya ce idza tawadda al-abdu, idan bawa musulmi yayi alwala, aw al-mu'min ko mu'mini, to nan dama al-muslimu aw al-mu'minu, to dama da yawa akan yi itlaqin islamu ya hada imanu da ihsanu, amma idan islamu da imanu da ihsanu suka zo kowa sai ya ɗauki kujerarsa, amma kowane zai iya ɗaukar ɗaya. Muhsini zai iya zama mumini musulmi, mumini zai iya zama musulmi mumini. Yawa, to shine ya ce musulmi ko mumini duk ɗaya ne. To idan yayi alwala faka sala wajahu ya wanke fuskarsa, kharajat min wajhi kullu khati'atin, duk laifin da yayi wato da kharajat min wajhihi wato kullu khati'atin nazara ilaiha bi ainihi, duk abin da idansa ya gani na kuskure wanda ba a yadda ya gani ba, to in yayi alwala ya wanke fuskarsa, ruwan yana zuba ƙasa, zunubin yana zuba, yana gama wanke fuska, to duk zunubin da ya gani shikenan gafuran an yi gafara. Ma'al ma'i tare da ruwa, au ma'a akhir qatril ma'i, ko kuma wato tare da ƙarshen ɗigon ruwan da zai ɗige, to zunubin zai ɗige. Fa idza ga sule dai idan ya wanke hannayensa guda biyu, kharajat min yadayhi kullu khati'atin, dukkan kuskuren da yayi ba da shatha yadahu, abin da hannunsa yayi ba daidai ba, ma'al ma'i tare da ruwa zai zube, aw ma akhir qatl ma'i, ko kuma tare da ɗigo na ƙarshe na ruwa, zunubin zai ɗige ya zube. Daga sule rijlaihi, idan ya wanke kafafuwansa guda biyu, kharajat kullu khati'atin, kowane kuskure da yayi zai fita, mashatha rijlahu, inda kafafuwan suka taka, inda Allah ba ya so a taka, ma alma'i tare da ruwan zai zube, aw ma akhir qatl ma'i, ko kuma da ɗigo na ƙarshe na ruwan, hatta ya khruja naqiyar, har sai ya fita tsaban min zunubi, daga barin zunubai. وحدثني عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت صلاة العصر فالتمس الناس وضوءا فلم يجدوه، فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء في إناء، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الإناء يده ثم أمر الناس يتوضؤون منه. قال أنس: فرأيت الماء ينبؤ من تحت أصابعه. فتوضأ الناس حتى توضعوا من عند آخرهم. وحدثني عن مالك، يا زنتن daga مالك عن إسحاق بن عبد الله، wato daga Ishaq dan Abdullahi dan Abi Talha, ya ce shi kuma ya karbo daga Anas dan Malik annahu qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Wa hada salatul asr, lokacin yin sallar la'asar yayi, falta masan nasu wudu'an, mutane suka nemi ruwa sama da ƙasa ba a samu ba, falan yajidu, ba su same shi ba. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo wajen manzon Allah, aka zo wajen manzon Allah bi wudu'in da aka kawo masa, wato abin alwala shine ruwan, shine wudu, fi ina'in, a cikin wata ƙwarya. To ruwan shi kenan wanda aka kawo, inda annabi zai alwala da shi in ya ishe shi sa'a. To balantana wa'annan ɗimbin mutane wajen mutum 70 ko mutum 300. Fa wa za a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sa hannunsa a cikin wannan, sai shi zalika ila a cikin wannan ƙwaryar, sai ya tsoma hannunsa cikin ruwan. Sun ma'amaran nasa, sannan sai manzon Allah ya ce to ku zo a zo a zagaye wannan ƙwaryar gwargwadon abin da zai isa, ku yi alwala ku tashi. Sai wasu zo su yi, ku yi alwala ku tashi. Sai wasu zo su yi, ku yi alwala ku tashi. Manzo Allah ya sa yatsan nasa a ciki, ruwan yana ta ɓuɓɓugowa daga yatsunsa. Na'am. A qala Anas, Anas ya ce fara'aitul ma'a, sai na ga ruwa ya bu'u yana ɓuɓɓugowa min tahta asabihi, daga ƴan yatsun annabi, yadda ka san wato pipe haka ruwan yake ɓuɓɓugowa. To wannan yana daga wato keɓanta da aka yi wa manzon Allah, domin Allah yana cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, annabawa ma manzanni mun wato fifita shashen su akan shashi. To wannan fifitawa da Allah yi musu dukkan su akwai abin da annabi yake da shi na khususiyya a kansu, ma'ana abin da yake nasa ne shi kadai, ba wanda aka yaddar wa aiwa wannan abu, shine khususiya. Ma'ana dan kana annabi ba za ka ce kai ma wannan abin za ka iya yin irinsa ba. Abin da aka tabbatar da shi shine duk annabawan nan da Allah ya aiko a duniya, duk wata mu'jiza da aka baiwa wani annabi kowaye, an ba manzan Allah irin ta da ƙari a kanta. Yawwa. Yanzu kawai misalin wannan, kaga Annabi Musa ya shiga cikin halin ƙaƙa ya kayi shi da mutanensa. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya ce da shi yadda ki dutse da sandarsa, fanfajar minhu isnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Kaga marmaro ko kuma hanyar ruwa guda 5 12, adadin akabasu ko kuma asbasu, kowa ya san inda zai sha. To abin da malamai suke cewa waɗanda suke ƙoƙarin muƙarana, domin kullum abin da zai sa a san abu kaza ya fi kaza sai an yi muƙarana. Suka ce babu shakka wannan abun ba wanda zai iya yin haka in ba mu'ujiza ba, a daki dutse ruwa ya fito, to sai dai mu'ujiza. To wannan amma an saba ganin sa, domin inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna min halama yatashaqqaqu to min khashyatillah. To saboda haka kaga ashe abin da Allah ya kawo mana a nan, an saba ganin ruwa ya rinka fitowa tsakanin dutse da dutse, wannan an saba. To saboda haka idan yau annabi ya zo ya daki dutse ya fito da ruwa, to a gaskiya bai zo da sabon abu ba. An taimaki mutane amma ba zai kiɗima mutane ba. Amma tun da ake a duniya ba a taɓa ganin wani mutum ya sa hannunsa a cikin ƙwarya ko kwano ruwa yana fitowa daga yatsunsa ba sai manzon Allah.
Tun da aka yi duniya a ce jikin ɗan adam jini da ƙashi da jijiya, amma ruwa ya rinka fitowa, to wannan sai manzon Allah. Kaga na ba ruwan jikinsa ba, ya yi kuma ba ruwan jikinsa ba, a'a kai ka san ruwa ne daga Allah da annabi da waɗanda ake buƙata. Sannan ya kamata a yi la'akari da wani abu. Su malamai na aƙida ta Maturidi da Ash'ari suna cewa wato shi annabi akan samu waliyai a ƙarƙashinsa. Duk abin da ya inganta ya zamanto mu'ujiza ga annabi zai iya zama karama ga waliyi. Saboda mi? Kamar Allah yana extension, yana jan lokacin wannan waliyi ne, wannan annabin ne, cewa girmamawar da ake masa an jata bayan rasuwarsa, an ɗosana ta, an jona ta ga mabiyansa. Abin da yasa na kawo wannan, kaga Annabi Sulaimanu kwanaki na kawo mana irin yadda yake shimfiɗa a jera kujeri na zinariya, a jera kujeri na azurfa, ga waɗanda suke kuma kujerun da ba na zinariya ba na azurfa ba, ga mutane na fada da waye da waye, ga kayan girki, ga tsuntsaye, ga dabbobi, ga menene, amma duka jirgi ya tashi da su. Wannan ai mu'jiza ce. To amma a cikin tarihi da ake da shi na rayuwar Annabi Sulaimanu, ya taɓa cewa da wani ya hau shimfiɗar ta tashi da shi? Kaga ba a taɓa samun haka ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaga shi a zamaninsa, wato ba ma musulmin ba, amma cikin al'ummar sa dai ne, to waɗanda suke jirgin saman ba za su kirgu ba. Jirgin sama gashi sai a zo da ku da kayanku gari guda, sai a tashi da ku sama inda ake so nan za a sauka. To wannan ai kaga mu'jiza ce aka ba annabi irin ta Annabi Sulaimanu da ƙari da ƙari saboda darajar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka soma lissafi a irin wannan sai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato babu wani annabin da za a ce shine tsaran annabi, babu shi. Imanin mutum baya cika sai ya yarda annabi Muhammad ya fi kowane annabi, kuma haka yake. Yawwa, shi wannan sahabi da aka yi rigima da sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, rigima ta hada su da shi da wani bayahude. Sai shi bayahudan ya ce na rantse fifita Annabi Musa akan kowa. Ya ce kai wannan ne zai kawo wasa, kawai sai dalla masa mari. To me da mari kuma miya za ka mare ne? Sai rigima sai wajen annabi Muhammadu, kaga wannan mutumin na gashi ya mare ni ko ya ce kai wane aka yi ce annabi na mare shi. Me yayi maka? Yace annabi ya dubi tsabar ido na ya ce wai ya rantse da ubangijin da ya fifita Annabi Musa akan kowa, ga ka ana maganar wani munafiki ya ɗauke ni ko kuma bai ya ɗauke ni ban san ka ba. Yace to haka yake, ya ce a daina mari. Yace amma wallahi law kana Musa ibn Imran hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Yace kada a daina mari, amma wallahi yau da Annabi Musa yana raye ba abin da zai sai zama ɗaya daga cikin sahabbai na. Ka gani lokaci hadisi ne kamar Abubakar. To wannan ba za a to ta hakura. To maganar azumi, waye yake da tambaya kan azumi? Na'am, na'am. Wace mutuwa baka zo karatu jiya ba, baka zo karatu jiya ba. Yawwa, shine illar rashin zuwa makaranta. Na ai shine na so da a ce na so a daure a kai ƙarshen sa. Eh, hadisi na nawa ne? Na 70 ne da nawa? Da uku ko? To a fatawadda annasu hatta tawadda'u min inda akhirihim.
Shine za a karanta. To, fara'aitul ma'a yanbu'u min tahti asa, yana bubugowa daga ƙarƙashin yan yatsunsa. Fatawadda annas, sai mutane suka yi alwala, hatta tawadda'u, har dukkan suka yi alwala, min inda akhirihim, wato har ƙarshen su. To ana cewa mutum 70 ne, wani kauli ana cewa mutum 300 ne, duk sai da suka yi alwala. Eh, na malam kan to na'am, alaikum salam. Na'am, na'am. Sallau
Bayan ga wannan kuma me ake karantawa, raka nawa ce?
Sallar waluha wata nafila ce da ake yi saboda nuna wa Allah godiya ya fito da rana hatta ɗaukako. Wannan nafila ana yin ta tun lokacin da ya halitta a yi nafila. Idan mutum ya yi dar asuba baya halitta ya yi nafila har sai rana ta ɗaukako. To idan ta ɗaukako shikenan zai iya yin sallar walluha, kamar misalin ƙarfe 8:30 ko 9 lokacinta ne har zuwa wajen 11, 12, duk a iya yin walluha. Walluha ana yin ta raka'o'i daga raka'a 2, 4, 6, 8, duk a iya yin walluha. A abubuwan da ake karantawa ana karanta Fatiha da abin da ya sauƙaƙa daga Alƙur'ani. Sai wa? Na'am.
Iya a da ake samun wannan kankarar zunubin ko ke mama mutum yi da Allah zai gafarta masa?
Na'am.
A lura da aka ce idan mutum ya wawanke Allah zai gafarta masa kuskure na wannan.
Eh. Na'am.
To sai nake ce mama ita kuma ba.
Yawwa, to kuma ita kuma fa to ba ta ciki. Na'am. Na'am. Ban ji ba.
Daga murya bai ji ba.
Ban ji me kake faɗa ba Allah. Idan me?
Hannun azumi a ranakun nan guda uku yau na shari'a.
Na'am.
Mazauna gida ne ko kuma ga waɗanda suka
A'a, shi wannan azumi ana magana ne akan waɗanda suke aikin haji. Eh, amma ba mutumin da ke zaune gida ba. Eh, mutumin da ke zaune gida ba aikin haji yake yi ba, an hana shi azumi ne kawai ranar sallah babba ko sallah karama. An karhanta yin azumi ran juma'a. Yawwa, an haramta tarban wata. Eh, wannan haramun ne, babu azumin. Yawwa. Na malama me? A'a, ba shi wanda yake aikin haji, ai daga can na soma cewa wanda yake zaune gida shi ba a hana shi ba. Wanda yake zaune gida, eh, ba kwanaki na, a'a, shi ne ba zai yi ba. Wanda yake zaune ayyamun tashriki ba zai yi ba, saboda ran sallah ana san haramun ne a azumi ran sallah. To wa'annan kuma kwanaki na ayyamu tashriki in dai ba akwai wani azumi ba, to ba a san ai azumi. Yawwa, eh, to shine ina fata magana ta fito fili, saboda ranaku ne na akalin wa shurbin, haka manzo Allah ya ce ranaku ne na ci da sha, ranaku ne na murna, ba a san a ce ai azumi ran nan. Yawwa, amma ranar sallah haramun ne. Su wa'annan kwanakin an hana larura, amma hani na karhanci idan babu larura. Amma misali idan mutum yana azumin ramuwa na kafara, to wannan kaga dole ya ci gaba, yana gama wannan zai dasa. Yawwa.
Aka wakalla kamar abin da ya shafi alwala.
Na'am.
Akwai yanayin da za ga wani lokacin mutum ɗaya ko biyu in wani yanayi ya same su ko na tafiya, ƙarancin ruwa, sai su takaita shi su shafa daidai. Me ingancin wannan shi?
A'a, ai Alhaji Hassan, shi alwala kamar yadda na faɗa jiya, ita shari'a ba sassauci ba rangwame akan wanke gabar da ta ce a wanke. Saboda haka amma kana da dama ka wanke so ɗaya ko so biyu ko so uku, amma wankewa ta farko idan bata wanku ba, ta biyu shari'a ba san da ita ba, tana nan tana neman ta farko. Ta uku idan ta farko bata wanku ba, shari'a ba san da ita ba.
In za ka wanke su 10 sai ta farkon nan ta yiwu, kana in ka shiga babin kyautatawa. Yawwa, ba illa ba ne wankewa ɗaya ɗaya, amma a tsaya a kyautata wankewar, a iya wankewar, a san inda ake wankewar, a tabbatar da an wanke inda ake so a wanke. To wannan shine. Eh, amma babu illa. Na za su na'am. Eh. A ya dai haɗe. Malam Abubakar ko? Ya dai haɗe. Shi ita shari'a abin da yasa na ce ya dai haɗe, ai idan ƙuda ya yi maka wuf ya faɗa maka ga furan, idan sauro ya yi wuf ya furan, in kai ka kakari har kai amai ka ɓata azuminka. To amma misali idan ka zuba ruwa na alwala ka jujjuya, ka ga a nan ko ka bi a hankali ko kuma ka haɗe. Yawwa, amma ba za a ce sun wuce ba. Abinda ake maganar wucewa, majina ce ka kako kai ta fito ta wuto makogaro, daga can sai kai saɓi zarci, to ga furan ba komai. Amma wannan gumi yana shigar ka za ka ji wani abu ya shige ka, ka zubar mana, ka tofar. Amma in baka tofar ba, to shikenan ka guntsi, ka tara gumi ka guntsa. Ita ma wannan majinan malamai cewa suka yi idan za ka iya tofar da ita ka haɗe, azumin ya ɓaci. Haka suka faɗa. Balantana wannan gumi mai ya sunansa, mai gishiri, ai kana jin wani abu ya fito, in dai ba so kake ka haɗe ba sai kai maza ka tattara da yau ka yo waje da su. Amma ai ka ga yawunka an halitta ma na haɗewa ta al'ada, haɗewa ta al'ada ba ta ɓata azumi. Eh, na ai mala nan to ai lokacin sallah fa.
Ya halatta ga mai azumi ya duka baki da sigari?
To shi azumi abin da ake so ga mai azumi ya buɗe baki da abin da yake halak ko ya yi abin da yake halak. Yawwa. Amma idan mai azumi wannan an fi sanya haka ya fi lada. Ina fata a lura, saboda haka za a ga cewa an fi son a samu dabino, in babu dabino sai ruwa haka. To amma in babu sai kunun tsamiya, ba ruwa ba dabino, sai a ce ba za a buɗe baki da kunun tsamiya ba? Eh? To saboda haka mutumin da ya buɗe baki da giya ba za ka ce azuminsa bai yi ba, sai dai ya buɗe baki da abin da ba a so a buɗe baki da shi. Wanda ya buɗe baki da sigari in dai rana ta faɗi, to ba za ka ce azuminsa bai yi ba, amma ya aikata abin da Allah baya so. Akwai Sayyidi Abdullahi ɗan Umaru, idan rana ta faɗi sai ya je ya yi jima'i da matarsa, da shi yake buɗe azuminsa. To ka ce bai yi ba? To yawwa Malam Abubakar, saboda haka abin da yake halak, ai ka san almutabadir fi zihni, kaga mutane sai su ga ya ne. Yawwa, shi to ai wannan misali wannan abu ne in dai a halal ne ayi, to in aka yi da haramun din ma azumin ba zai ɓaci ba. Yawwa, yawwa, ba a san a yi. Malam Abubakar, ba a san a yi. Eh, ba a san a yi. Shine. Ya ai abin da ya sa Malam Abubakar, ai hukunci a fili yake. Yanzu mutumin da ya sha ta yake shan taba, halal yake sha? Kaga haram yake sha. Mutumin da yake shan giya, halal yake sha? Haramun yake sha. To amma ya za ka yi da shi? Ya san haramun yake kuma yake yi, sai ka ce Allah ya shirye shi. Amma alaƙar azumi daban, alaƙar shan giya daban, alaƙar azumi daban, alaƙar shan taba daban. Shi dai azumi ana yin sa ne daga ketowar alfijir sadiki zuwa faɗuwar rana. Abin da ya ba daɗi, Abin ne ba daɗi a cewa mutum ya kai azumi ya buɗe da sigari, ba daɗin yi. To amma ita shari'a dole in dai ta yi iyaka a tsaya nan. Duk munin abu in ta yi iyaka sai a tsaya nan. Yawwa. Ina to mala bukar sai a cika mana da addu'a. Amin, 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 amin. Yau da a cewa aka yi azumin ya yi ko bai yi ba. Na?
Ai ka san ba zan bari ba.